شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode Allah ta'ala wanda ya tara mu a wannan masallaci na Uthman bin Affan a nan garin Difa a cikin wannan wata, watan Rabi'ul Awwal. A yau yana da kwana 13 ko? Yana kwana 13 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shekaru 1435, wanda kuma shi ne daidai da 14 ga watan farko miladiyar Isa alaihi salatu wasalam shekaru 2014 kenan. To sai kuma ya ce athaniyatu, abu na biyu, al'amalu bihi. Abu na farko dama neman ilimi. Idan ka nemi ilimi, abu na biyu me? Ka yi aiki da ilimi. Dan saboda idan baka yi aiki da ilimi ba, ilimi ya zama to hujja a kanka, ba hujja a gare ka ba. Na mata fahimta, hujjatun alayka wa laysa hujjatun lak. Dan saboda ka sani baka yi ba, to ka yi kamanceceniya da Yahudawa. Su ne waɗanda suke da ilimi ba su yi aiki da shi ba. Kuma duk wanda yake da ilimi bai aiki da wannan ilimin ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mar fushi irin yadda ya wa Yahudawa fushi. Kuma a cikin Alƙur'ani idan ka duba, Allah ta'ala ya sifanta wanda ya karanci ilimi bai yi aiki da wannan ilimin ba da mummunan sifofi na dabbobi guda biyu. Babu wanda za a ce mar jaki ya yadda, babu wanda za a ce mar kare ya yadda. Amma Allah sifanta wanda ya yi ilimi bai yi aiki da shi ba da wa'annan dabbobi guda biyu. Allah subhanahu wa ta'ala yake: "Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fasalakha minha fa atba'ahu shaytan fakana min al-ghawin. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu," sai ya ce, "kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. ذلك مثل القوم الذين كفروا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون." Wanda ya yi ilimi bai aiki da ilimi ba, Allah ta'ala yake shi bai samu hutu a duniya ba, balle ya samu hutu a gobe kiyama. Kamar kare ne. Kaga wannan nishin nan ya fidda hancin nan da yake yana shesheka. Ka sanya shi gida mai AC ba zai bari ba. Ka fidda shi tsakar rana ba zai bari ba.
Allahu Akbar.
To haka kake. Ka yi ilimi, ka yi hadda Alƙur'ani, amma saboda rishin bin gaskiyanka, kai a duniya ma daga an ganka ka zama wani dodo abin tsoro. Wallahi, kana wari, ka ci goro, ka furta wa riganka, akwai hakorinka duka yana abin nan, yana da dauda, yana wari, wai zuhudu.
Haka ake so. Ai an-nazafatu min al-iman ko? Tsafta yana daga cikin imani. Manzo Allah alaihi salatu wasallam kowa tsafta. Yaro ƙarami idan ya shigo gida, in dai har ya haɗu da manzo Allah, to za a gane cewa wannan yaro ya haɗu da manzo Allah, kuma manzo Allah ya shafa kansa, dan saboda zai zo da ƙanshin turare. Manzo Allah farko farkawa da zai yi sanyin safe, farko abin da zai mika hannunsa ga aswaki ne zai ɗauka ya goge bakinsa, sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ba su kazanta. Amma daga an ce malam a ƙasar nan ba kai an ma zalunce mu, mata ma za ba ma malami sai an duba mai ido ɗaya a ce wannan ta malamai ce, ko ba haka ba? Wallahi saboda su suka rena kansu. Kai za ka zo ka cewa wai wani ka ce wallahi jiya da dare na sa alƙur'ani a witiri saboda kai, to kai saboda kai kamar ka sa saboda kai kamar kai ɗin za ka ce mutane Allah ya ba mu mu samu. Wani ne hankali ne Allah ya ba shi kai ci kuma yanzu to Allah bai baka kai tsaye gine matsala ne. Allah ta'ala ya taimake mu. Misali na biyu ya ce masal ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathal himar yahmilu asfara bisa masal qawmi alladhina kadzabu bi ayatina qul la yalqawm zalimin. Jaki mene ake ja kuɗin jaki da eh da kaya musu abun nan. To kaga jaki ne aka lafta mar littattafai kamar usul salasa, nan usul salasa jib, nan usul salasa jib, tsakiyar usul salasa jib, kamar usul salasa nuska kamar dubu an lafta mar. Sai ka tambaye malam jaki kace me hukunci wanda ya shirka ba, zai baka amsa? To ba za ka shiga aljanna ba kenan. In ko jakin ne ya baka amsa, to za ka shiga aljanna. In jakin nan bai baka hukunci shirka babba ba tare da laftun usul salasa a kansa, to ba za ka samu shiga aljanna. Misali ne waƙa kana da ilimi baka yi aiki da shi ba, ya za ka samu shiga aljanna? Allah ta'ala ya kiyaye. Wallahi wato daga nan ne za ka gane cewa sanin gaskiya daban, aiki da gaskiya kuma daban. Yo nawa mutumin da ya tabbatar da cewa abin da wato ga gaskiya nan a fili, amma ba zai iya bi ba saboda wasu maslahansa na duniya. In ya bi zai rasa aikinsa, in ya bi za a kore shi a kaza, in ya bi za a hana shi a kaza, in ya manta da Allah. A cikin sarakuna na Umayyun ya haɗu da wani malami a abin a Makka. Ya sai ce wa kasan manya-manyan mutane wanda ba za a gani su a Nijar ko Najeriya ba, idan ka je Saudiya ga su kawai sai ka iske su, shi kaɗai yake yawo. Yanzu misali yaushe za ka iske wani gwamna, tsohon gwamna na Borno, a ce yana yawo a Najeriya shi kaɗai, ya isa? To amma wallahi a Madina shi kaɗai yake yawo. Na wai san da kai irin salimu, wai san da kai ina mata mai da shi ne Allah wannan malam ya ce to kai yanzu a garin mu, shi sarki yake cewa a garin mu ba za ka iya gani ba, tunda ka gani a nan ba abin da za ka tambaye. Ya ce kuma in zo maka kuma in tambaye ka kai, in zo maka in tambaye ka kai kai. Ai yana da gaskiya ko? A ci me ya kawo shi maka? Ka je cikin Ka'aba kuma ka roƙi wani. Shi ne ya ce to ka je dai ka kewaya ka dawo. Ya je kewaya ya dawo, ya ce ya ne? Ya ce to bari in gaya maka gaskiya. Kai yanzu kana so in tambaye ka buƙata na lahira ne ka biya mini a matsayin ka na sarki, ko ko kana so in tambaye ka buƙata na duniya ka biya mini? Ya ce ni kuma ina nake da abun lahira, zai iya biya maka bukatanka na duniya. Ya ce to wanda yake da duniya da lahira a hannun shi ma ban tambaye shi duniya ba.
Allahu Akbar.
Wato shi Allah ai duniya da lahira duka yana hannun waye? Yana hannun Allah ko? Yace to shi Allah da ya mallaki duniya da lahira a hannunsa, ban tambaye shi duniya ba, lahira na tambaya. Balle kai da baka mallaki lahira ba, yaushe zan tambaye ka duniya? Kuma duniya ba tabbas ba ne zaka bani. Ka ce zaka bani kafin ka furta sai Allah ya ɗauki ranka. Ba shi kenan ba. Saboda haka wallahi mu ƙara zonƙon alakan mu tsakaninmu da Allah. Allah ta'ala ya taimake mu. To shine aiki da shi. Idan ka yi ilimi baka yi aiki da shi ba, ka yi aikin banza. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala Wa Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Labisa ma kanu yaf'alun. Wajibi ne idan mutum ya yi ilimi sai ya aiki da ilimi. Kuma wallahi ni'ima ne Allah ya sanar da kai wani abu na addini. Kuma alkhairi Allah ne ya soka da alkhairi. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Bai ce ba yufaqihu fi umuri dunyawi. In dai mutum ka gan shi yana ɗaukar littafi, yana tafiya yana neman ilimin addini sa, to akwai alaman Allah ta'ala yana son sa da alkhairi. Magana manzo Allah ke sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah ta'ala ya nuface shi da alkhairi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai fahimtar da shi addini. Mafhumul mukhalafa na wannan hadisi, idan Allah bai nuface ka da alkhairi ba sai kai fada da addini. Shi ne mafhumul mukhalafa shi. Dan a cikin malaman usul akwai abin da suke kiran mafhumul muwafaqa, akwai abin da ake kiran mafhumul mukhalafa. To mafhumul mukhalafa na wannan hadisi shine idan Allah bai nuface ka da alkhairi ba sai kai faɗa da masu karatun addini. To Allah ta'ala ya kiyaye. Na farko yin ilimi, na biyu aiki da shi. Kaga wannan kenan ka gyara kanka. Sannan abu na uku sai mala ya ce at-thalithatu ad-da'watu ilayhi, yin da'awa akan abin da kai kayi karatu kayi aiki da shi. Don shi yasa daga cikin sifofi na mai da'awa ana so a same shi da kamala. Ba a so mai da'awa ya zo ya karantar da mutane, gobe a gan shi yana sabawa abin da ya karanta, ba zai yi tasiri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Ya za ku yi umarni da mutane da biyayya da bin Allah da ayyuka na kware, ko kuma ku zo ku saba wa Allah ɗin, alhali ku kuna karanta littattafai. Wannan ya yi magana ne akan Yahudawa, amma wannan yana daga cikin ainihin wato ayoyi da malamai suke ba shi hukunci, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Kamar misali matsala ne na zihari da aka saukar, tarsami Allah qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah.
Na'am.
Kaga wannan ya sauka ne akan zihari, saboda wata mace da mijinta ya ce ya rantse, ya ce ya kusance ta kamar ya kusanci mahaifiyarsa. A cikin jahiliya kuma idan ka faɗa wa wannan kalmar ma matanka, matan nan ba za ka sake kusantar ta ba, kuma ba za ta iya ta je ta yi aure ba don saboda baka sake ta ba, sai dai ta mutu a haka. Wannan shine abin da ake kira zihari. Ta kawo ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ni fa ba da wani abu sai abin da Allah ta'ala ya sanar da ni, ki je ki zauna, sai Allah ta'ala ya saukar da abin nan. Wahayi sai Allah ya saukar da kansa mai Allah qawlan lati tujadiluka fi, wato shi dan shi yasa ummina Aisha take cewa Allah ganin Allah da jin Allah ya yawanci ko ina. Yace a lokacin da wannan matan ta kawo karan mijinta wajen manzon Allah, ni da nake cikin daki wani ɓangaren maganganun ta na ji amma wani ɓangaren ban ji ba, amma Allah da yake saman bakwai ya ji karan gaba ɗaya sai ya saukar da hukunci.
Allahu Akbar.
Ai da tahqiqi da lafzin na tahqiqi ya kawo, ya ce kai sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Muhawarar da ku biyu kuke yi Allah ta'ala ya ji. To kaga yanzu wannan hukuncin ai ma wasu mutane guda biyu ne ya auku. Yanzu ya tsaya a kansu ne kaɗai, koko wani ma idan ya faɗa wa matarsa irin wannan kalman, wannan aya za ta haushi, za ta haushi. Wannan shine abin da ake kira al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Dan shi yasa wato da'awa wajibi ne ga wanda ya sani ya yi da'awa wajibi ne. Kuma wai kakkace sai ka zama malami, sai ka yo da'awa sai karantarwa kaɗai ne. Da'awa yana da janib daban-daban. Muna da farfesa a jami'ar Islamiyya a ɓangaren akida, ana kira shi abin nan Ustaz Al-Mugaddami. Yana da littattafai da dama ɓangaren da'awa. Duk wani Dan ina da littattafan wajen hira 10 wani abu akan matsalar da'awa, kuma mutakhassis ne akan wannan abu. To abin da ya shafi da'awa, akwai sifat na da'iya, akwai kuma ainihin wato abin da ake kira al-mukhatabun. Yanzu irin karatukan da muke yi a nan, in mun je can cikin barwa ƙauye, irin wannan karatun za mu yi ba za su fahimta. Kuma idan ka yi gaba ka je wani garin da ya fi wannan garin girma da sunna, ba irin wannan karatun za a yi. To don shi yasa da'awa yana buƙatar ilimi, yana buƙatar aiki. Allah ta'ala ya taimake mu. In mun zo a kan shi za mu bayani. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu da malam ya faɗa shine ya ce as-sabru 'ala al-adabi, ya ce yin haƙuri akan cutarwa da zaka samu a cikin wannan da'awa. Dole ne duk wanda zai yi da'awa, wallahi dole ne ya samu matsala a cikin rayuwarsa. Dole ne ya samu jarabawa. Jarabawa wannan kala biyu ne. Akwai jarabawa da idan ya same ka kai tsaye za ka ɗauke shi jarabawa ne. Akwai kuma jarabawa da zai same ka ba za ka tuna cewa jarabawa ne. Wani jarabawa ne idan ya same ka kai tsaye za ka yi tunanin jarabawa ne, shine idan kunci ya same ka, aka kama ka, aka ɗaure ka, aka kore ka, aka ji ma ciwo, aka hana ka wa'azi, aka hana ka magana, aka hana ka tsikin, sai ka ce jarabawa ne. Jarabawa ne. To amma ɗayan ɓangare, Allah ya baka lafiya, ya baka kaifin hankali, ya baka dukiya, ya baka mota, ya baka gida, ya baka mota, ya baka mata, ya baka ƴaƴa, ya baka komai, ya baka littattafai. Kana yin da'awa ka babu wanda zai ce maka cas.
Na'am.
Jarabawa. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Alkhairi da sharri dukkaninsu jarabawa ne daga wurin Allah. Idan Allah ta'ala ya baka alkhairi, to sai Allah ya duba cewa za ka yi girman kai ne a cikin wannan abin da Allah ta'ala ya baka. Za ka nuna wa mutane kai malami ne, dole a bi ka. Za ka nuna wa jama'an da kake tafiya da su, za ka nuna musu girman kai bai kamata ba, inda ka zauna su su zauna. Bayan Allah ne ba irinka. Kila ma akwai wasu wanda suka fi ka shekaru, wanda suka haife ka, suka yi jika da kai, suka yi tattaɓa kunne da kai. Ina fata an fahimta. Dole sai mutum ya yi muwazana. Haka kuma ɓangaren kunci, dole ne a matsa maka, dole ne a ma kaza, dole ne a ma kaza. Wani ma sai ya zo ƙarin mulkin shi gaba ɗaya tukwana zai fara yi wa addini karan tsaye.
Na'am.
Yanzu cikin Ramadana bayan mun rufe karatu ma aka ce an hana tafsiri. Ko ba haka ba? Mun ma rufe tafsiri gaba ɗaya. Duk wannan shekaru haka ya wuce lamun lafiya. Kuma yana hanawa ɗin bai yi wata 2 ba shi ma aka sauke shi. Ba shi kenan, wato shi harkar Allah ya fi ƙarfin mutum. Addinin na Allah ne, wallahi. Allah ta'ala ya taimake mu, ya kiyaye mu da alfahari akan irin ci gaba da muke samu a cikin sunna.
Na'am.
Wallahi, alfahari ba kyau. Jiji da kai ba kyau. Allah ta'ala ya kiyaye. Shaitan yana iya bin kowace hanya da ya samu cikin wannan abu. Sahabban manzo Allah fa suka tafi yaƙi, ba a taɓa haɗuwa a fagen fili yaƙi ba a ce musulmi sun fi arnawa har sau chapter uku. Ina fata an fahimta. Musulmi sun yi tripling kafirai in ba yaƙin Hunain ba. To idan sahabbai wannan abu ya auku a gare su, mu kuma dole ne ya auku a gare mu in har mun yi irin wannan abu da suka yi. Suna fitowa fili suka ce, yau dai kam ba za a gallabe mu ba don mu ne kaɗan. Wato suna nuna cewa su suka fi yawa, su 12,000 ne, su wa'ancan 4,000 ne. Sai suka yi alfahari da mi? Da yawansu. Wato ba za a gallabe mu ba don muna da kaɗan. Me ya fasara wannan maganar? Kenan da ake gallabe su dan dai suna da mi? Dan su yin kaɗan ne. Wallahi sai Allah ya jarrabe su akan wannan kalma.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce, laqad nasarakum Allah fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina.
Amma da yake Allah yana ƙarfafa mu'mine, sai ce summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa anzala junudan lam tarawha wa azaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Allah ta'ala ya jarrabe su. Wa'annan mutane 4,000 a farkon fari sai da suka tarwatse mutum 12,000. Dan me yasa? Dan saboda sun yi alfahari da yawa. Dan shi yasa Allah ta'ala ya kiyaye. Ko kaɗan muna addu'a Allah ta'ala kada ya sanya mu yi alfahari da yawan da muka yi. Kuma alhamdulillah mun samu almajirai da dama da ɗaliban ilimi. Akwai almajiranmu waɗanda suka je sun yi karatun jami'a ta musulunci, sun ƙare, sun zo sun zauna. Da shekara 10 ko 15 baya ba mu da waɗanda suka je suka yi karatu a ƙasar Laraba ko a ƙasar namu jami'ar musulunci, sun zo sun zauna. Wannan ni'ima ne ko ba ni'ima? Ni'ima ne. Wanda da ba malami sai an je an ɗauko wani a wani gari ya zo ya tafsiri na Ramadan a garin nan. Haka ne ko ba haka? Kuma a yanzu mu muke ba ma wasu garuruka malamai su je su yi tafsiri. Ba taimako Allah ba ne? Allah ta'ala ya taimake mu. Dan shi yasa cutarwa akan da'awa dole ne za a samu. Ya aha. Dole za a samu. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wajen cin jarabawa ɗin. Wani idan Allah ta'ala ya jarabe shi gaba ɗaya ma zai fantare. Wa minhum man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah, inji Allah. Akwai wanda dama Allah yana yi wa bauta ne, amma Allah subhanahu wa ta'ala akan gaba bai samu ƙarfin imani ba. Idan Allah ya jarrabe shi da abubuwa kyawawa, da lafiya, da kuɗi, da menene da menene, sai ƙara natsuwa a ciki. Amma idan Allah ya jarrabe shi da akasin haka, gaba ɗaya sai ya yi inkilabi, ya yi intikasi. To sai Allah ya ta'ala ya ce khasira duniya wal akhirah. Wannan mutum ya yi asarar duniya da lahira. Allah ta'ala ya kiyaye. To wa'annan abubuwa guda huɗu da ya faɗa, sai malam ya kawo dalilai a cikin Alƙur'ani mai girma, musamman babbar sura ta ɓangaren ma'ana. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin wa'annan maganganu guda huɗu da yi: al-ilmu wal amal bihi wad da'watu ilayhi was sabru 'ala al-adha fihi. Abubuwa guda huɗu ne ya faɗa: neman ilimi, aiki da shi, da'awa akan wannan ilimi, haƙuri akan cutar wanda mutum zai samu. Me dalili na cewa wajibi ne a nemi wa'annan matsaloli, a nemi sanin wa'annan matsaloli guda huɗu ɗin? Shine ya kawo dalili a cikin Alƙur'ani mai tsarki, ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala: wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wal asr, Allah ta'ala ya yi rantsuwa ne da sallar la'asar a wasu fassara na malamai. Da salatul wusta ɗin, Imam Bukhari ya yi babi a cikin littafinsa cewa manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce ana nufin sallar la'asar ne. Ina fata an fahimta. Sannan kuma abunan fa yuqsimani min ba'di salati na cikin suratul Ma'ida ɗin nan, shi ma an yi magana ne akan bayan sallar la'asar, dan saboda matsayin sallar la'asar. Akwai hadisi da manzo Allah ya ce duk wanda sallar la'asar ta kuce shi ba tare da wani uzuri ba, to kamar ya rasa ne iyalinsa da dukiyarsa gaba ɗaya. Sallar la'asar yana da muhimmanci. Ɗaya ɓangare, ɗaya fassara kenan. A wani fassara suka ce Allah ya rantsuwa ne da zamani, komin karancinsa, ko da sai wani ɗaya ne, to yana da kima a wajen Allah. Dan shi yasa Laraba suke cewa alwaqtu kasayf in lam taqta'hu yaqta'u. Wato lokaci kaman takobi ne, idan baka ribace shi ba, to zai ribace ka. Dan shi yasa komin ƙarancin lokaci idan ka bata shi, to sai ya zama to abin tambaya a gare ka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wal asr, sai Allah ta'ala ya ce innal insana. Kasa inna harf ne na ta'kid, at-ta'kid wa tawkid. Allah yana ƙarfafa magana cewa lalle mutum lafi khusr, yana cikin asara. Jinsin bil adama.
Wannan alif da lam al-insan din listighraq jinsi, jinsin mutum yana cikin asara. In dai mutum ne yana cikin asara, sai ya kawo togaciya, sai ya kawo wasu sifofi, sai ya ce banda mutanen da suka sifantu da wa'annan sifofin, su ne kaɗai ba su a cikin wannan asara. Kuma riga ne an ɗinka ba da wuya, duk wanda ya ɗauka ya sa ma kansa, in ya yi daidai nashi ne. Sifofi ne aka zana, ba a kama sunan kowa. Sai aka ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani. Shine ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dinil islami bil adilla. Shine illal ladina amanu. Ya za ka kai imani baka da ilimi? Ya za ka yanzu maganar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana da sharuɗa guda nawa? Ya ƙare. To gobe za a amsa wannan sharuɗa kenan. Duk wanda ya tambaye wani malami da ni da shi ko yana da sharuɗa guda takwas. To wajibi ne kowa ya san wannan sharaɗi. Alwala yana da sharaɗi, ko kuma in ce sallah, sallah yana da sharaɗi. Sharaɗin sallah shine kai alwala. Duk wanda ya yi sallah ba alwala ta yi. Sharaɗin sallah shine ka fuskanci alƙibla. Wanda ya san alƙibla gashi nan ne sai ya sallah nan da gangan yayi. Sharaɗin sallah shine ka sitirce al'aurarka sai ka yi sallah zuru yayi. To la ilaha illallah yana da sharaɗi, kuma wajibi ne kowa ya sani. Allah ta'ala ya taimake mu. Illal ladina amanu, sai ce wa amilus salihati, shine aiki da ilimi kenan. Wa tawasaw bil haqqi, shine da'awa din, sun yi wasici, sun yi gargaɗin mutane da gaskiya. Wa tawasaw bis sabri, sun yi wa junansu wasici na haƙuri, shine asabru alal azabi. Kaga aya na ƙarshe ya fitar da wa'annan abubuwa guda, matsaloli guda huɗu gaba ɗaya. Illal ladina amanu shine ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyyi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Wa amilus salihati, suka yi aiki na gari, shine al'amalu bihi din. Wa tawasaw bil haqqi, sun yi wasici da gaskiya, gargaɗi da gaskiya, shine ad-da'watu ilayhi din. Wa tawasaw bis sabri, sun yi wasici, sun yi gargaɗin junansu da haƙuri, shine as-sabru ala al-adabi. Allah ta'ala ya taimake mu. An nuna mana lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Wanda kuma muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Yadda muka taru ana, Allah ta'ala ya tara mu a jannatul firdaus al'ala. Allah ya gafarta wa iyayen mu, ya gafarta wa malaman mu, ya kawo a ƙasar mu kwanciyar hankali, kuma ya kiyaye mu ga duk wasu fitintunu na duniya, kuma ya kiyaye mu ga fitintunu na barzakhu, musamman kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda za su samu riban shiga gida aljanna. Yadda muka taru ana, Allah ta'ala ya tara mu a jannatul firdaus al'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.